Ali Nuhu ya bayyana dalilinsa da ya sa baya fushi akan masu zaginsa a shafukan sada zumunta. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da rahoto daga bakin jarumi kuma shugaban fina-finai ta ƙasa, wato Ali Nuhu, inda ya bayyana wa ɗan jarida cewa dalilin da ya sa baya tanka masu zaginsa ko magana mara daɗi a shafukan sada zumuntarsa, wannan dalilin shine ya sa. Inda ya ce, waje ne da yake haɗa masoya da maƙiya, dole wani zage ka kuma dole wani ya yabe ka, to me zai sa ka damu da haka? Sannan ya ƙara da cewa kafin ka fito ya kamata a ce ka shirya, in kuwa ka shirya to me zai dame ka? Tabbas hakan tana faruwa da jarumai da dama, inda wani haka kawai zai shiga sashen tsokaci ya surfa mutum zagi, zagi ta uwa ta uba da cin mutunci. Inda wasu jaruman suke biyo mutum, wasu su maida masa da irin abin da ya faɗa masu, wasu kuma kamancin haka. Wani kuma su yi shiru da shi. Inda ko a kwanakin baya haka ta faru da jaruma Rahama Sadau da Hadiza Aliyu Gabon da dai sauransu. Suna yawan mayar da zagin da mutum ya masu a sashen tsokaci, amma shi Ali Nuhu ba a taɓa samunsa da haka ba. Inda ɗan jaridar ya masa tambaya akan me yasa baya tanka masu zagin nasa, ga amsar kuma da ya basu. Amma kafin nan dai, muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Ai duk mutane da kake gani suke rubuta ma comment a comment section, wasu masoyanka ne, wani kuma maƙiyinka ne. To abin da ke faruwa shine, idan ka tsaya za ka duba cewa mutum ne baka san shi ba, ba ku rayuwa waje ɗaya ba, ba za ka iya cewa ga unguwar da yake ba, ko da ka san garin da yake. Wani bi ma kuma baka ma san garin da yake ba, ƙasar da yake. To yanzu da wannan da fatalwa ɗaya suke a wurinka, sai ka ce ka faɗa da wannan, ya za ka yi rayuwa da haka kamar? So shi ne ake cewa people that are faceless. Mutum ya rubuta comment kan zo yana tunanin cewa baka san shi ba, bai san ka ba. In kuma ka ce za ka bi wane ko wancan sun mun magana ba daidai ba, mara daɗi, sai na nemo su, sai na yi kaza, to mutum ne za ka buga kamo. So bugu da ƙari, za a faɗi mai kyau a kanka, za a faɗi mara kyau a kanka, sai ka ba haka kawai. Kafin ka fito ya kamata a ce ka shirya. In ko ka shirya, to wannan ba zai dame ka.
Allah ya ji kan maman Najima. Lokacin tana raye sai ta ce mini Sele, da yake Sele take ce mini. Ta ce, "Sele, idan kai kuɗi, in Allah ya hore maka, tare za mu je Saudiya, mu je masallacin Annabi tare ko Sele?" Na ce mata insha Allah. Ta ce, "Sele, in ka sai mota ba za ka ɗauki kowace mace a gaban motar ka ba sai ni." Na ce insha Allah. Kullum kullum burinta Allah ya azurta ni kullum. Yanzu gashi Allah ya fataha mini, alhamdulillah, amma ba ta raye. Kullum duk wata ni'ima da na shiga ba na iya manta da ita kullum. Wato samun mace ta gari ba ƙaramin alkhairi bane a rayuwar mutum. Na kasa manta da ita. Za ta ce min, "Sele, ba na son a san baka da kuɗi." In ban da kuɗi hankalinta ya tashi, ba wai don kanta ba, ba ta son yan uwanta su gane ban da kuɗi ko ina cikin wani yanayi. Haka nan za ta sai da abinta. Wani lokacin yan uwanta za su zo gida ta yi hidima. In yan uwanta a cikin wanda suke aure suke wani abu ko mutanen suke musu wani abu, ita ma za ta sai da wani abinta, ko kuma haka dai ta tura group ɗinsu na family ta ce gashi ita ma Sele ya siya mata kaza, kuma ba ni na siya ba. Kullum Kullum burinta ya zai asiri na ya rufu. Da na shigo ƙasar Madina, da na shigo ƙasar Makka, na shigo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na tuno abin ta gaya mini. Ta ce, "Sai tare za mu je ko in kai kuɗi?" Na ce, "Tare za mu je insha Allah da 'ya'yanmu duka." Sai ta ce, "Sai za ka yi kuɗi fa." Na ce, "Allah." Ta ce, "Za ka yi kuɗi, ai kai baka kama da waɗanda ba su da kuɗi ba. Insha Allah sai za ka yi kuɗi." Ce, "To Allah ya sa." Ga zai zuba ta raye. Allah ka ci kanki, Allah ya miki rahama, Allah don girman zatinka, don daraja da tsarkin wannan guri, Allah ya miki rahama, Allah ya gafarta miki. Hakika na yi kewanki sosai. Yanzu Allah ya buɗa mini, alhamdulillah. Gashi ba ki raye, ba mu zo tare ba. Astaghfirullah. Na ce bari in sharing wannan bidiyon da ku ne.
To kun ji dalilin da yasa Ali Nuhu baya tanka masu zagin sa a shafukan sada zumunta. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode sauran mu da kuka yi.